Badi'a yarinya ce mai hazaƙa kuma mai fara'a. Ko a cikin ajin su ita ce gwana, domin ta fi kowa ƙoƙari tun daga matakin farko har yanzu take matakin ƙarshe a sakandare. Hakan ta saka sauran ɗalibai suke jin haushinta, musamman yadda ke samun kyaututtuka daga malamai da kuma duk wani competition da za a yi ita ke lashewa. Hatta a cikin clique ɗinsu bata tsira ba, domin zagon ƙasa suke mata, suna ta haƙa mata rijiya, suna jira ta yi zurfi da afka da ita. Duk da ita ɗin tana ƙaunar su sosai tare da son ci gaban su. Babban abin da ya fi bawa babbar ƙawarta Zainab haushi shine yaron da ta daɗe tana crushing, sai gashi ya kawo Badi'a proposal kuma ta karɓi soyayyarsa. Wata ranar Juma'a bayan an tashi daga makaranta, sai dai Zainab ta ɓata musu lokaci, ta ce sai ta gama kwafar note. Bayan ta gama, ta kalli Badi'a da Lubna ta ce, "Akwai abin da za mu yi kafin mu je gida. Ina so mu je mu buɗe wannan tsohon library ɗin wanda aka daina amfani da shi, mu duba abubuwan da ke ciki tare da binciko wasu abubuwan da za su taimake mu a gaba in mun tafi university. Kun ga yanzu a shekarar ƙarshe muke kuma muna gab da zana jarabawa." Badi'a ta ce, "Ta ina za mu iya shiga wannan wuri bayan a rufe yake kuma ba a buɗewa?" Zainab ta yi dariya, ta fito da makullai ta nuna musu, "Wannan master keys ne, babu irin ƙofar da ba su buɗewa." Da farko Badi'a ta yi musu, ta ce ita tsoro take tunda an ce tsohon guri ne kuma yana da duhu, kuma sun san ita mace mai tsoron duhu, duhu na matuƙar razana ta, shi yasa ba ta fita ita kaɗai ko nan da can in dai dare yayi, sai dai idan tare da wani. Sai Lubna ta ce da ita ai suna tare har su shiga su fito. Haka ta yarda, ba dan tana so ba, sai dan ta cika burin wannan ƙawayen nata. Babu kowa makarantar, duk an tafi saboda ranar Juma'a ce, sai masu gadi su ma har sun fara rufe classes da makullai. A haka suka yi sanda ta bayan aji suka shiga wannan babban ɗakin karatu. Juma'a ce kuma ƙarfe 2 na rana. Duk sun rufe sun tafi da suka hau matattakala har ta kai su ƙofar wannan tsohon ɗakin karatun. Suka shiga, Badi'a tsorace take kallon gurin kawai. Zainab suka kafa ta ture ta, a take ta faɗi, suka ruga suka fita, ta taso da ƙarfinta saboda tsananin firgici. Kawai suka saka makullai suka rufe ta a ciki. Suna jin ihu da kururuwarta, tana buga ƙofa tana cewa su buɗe, amma suka ki. "Za a iya jin ihun dafa," cewar Lubna. Zainab ta yi dariya ta ce, "Sai kana kusa da ƙofar sannan kake jin motsin na ciki. Sai da na gama karanta komai sannan na janyo ta. Wa ma'aikata sai ranar Litinin sannan za su zo su buɗe. Idan ta kai Litinin mutuwa za ta yi. Zainab, gaskiya kar me kisan kai, ba abinci ba ruwa, da me za ta rayu? To na ji, amma za ta kai gobe, sai mu da sassafe mu buɗe ta." Zainab ta ƙarasa jikin ƙofar ta ce da ita, "Komai kin ƙwace, mun zama kamar 'yan rakiyar ki. To yanzu na ga wanda zai fito da ke. Saurayin da nake matuƙar ƙauna ma kin ƙwace. Wallahi wannan warning ne, kuma idan kika ce za ki faɗa mu muka kulle ki, to ba zan taɓa buɗe ki ba." "Wallahi ba zan faɗa wa kowa ba, ba zan faɗa ba, zan bar muku makarantar ma, kuma wallahi na bar miki shi, dan Allah zan canja wata makarantar, dan Allah ku buɗe ni." Dariya suka yi sannan suka ce da ita, "Sai gobe, ai baki laushi ba tukun." Wannan wani irin ƙawaye ne? Mu haɗu da ku a kashi. Tunda suka koma gida, Lubna ta kasa sakewa. Tun wuri ta farka ta shiga toilet ta brush.